Allah ka raba mu da rowa. Da Allah ya gina Jannatul Firdaus ya ƙare, ya tsaga gulallabinsa, ya shuka itatuwan da ke ciki, sai Allah ya ce ma Jannatul Firdaus, "I magana da izini na." Da ta buɗe ba, ta ce, "Qad aflaha almu'minun." Ta ce masu imani sun samu rabo. Sai Allah ce, "Wa izzati wa jalali, na rantse da sarauta na da buwaya na, la yujawirni fihi bakhilun abada." Allah ce duk mai rowa bai zama kusa da ke, bai shiga cikin wannan gidan, don Jannatul Firdaus shine makwabcin Allah. Allah ce to duk mai rowa bai zama makwabcinsa wannan gida a cikin ranar tashin alkiyama. Jama'a, muna so mu zama masu rowa ne? Yasa Allah ka raba mu da rowa. Sai sa kaka ga dan uwanka yau yana cikin talauci ka rena shi. Allah na iya canjawa, maimakon talaucin gobe ka ga ya zamo mai arziki, kai Allah jarabce ka da talauci. Idza jadat ad-dunya alayka fajid biha ala an-nas wa a'lam annaha tataqallab. La judu yufniha idha hiya aqbalat, wala al-bukhl yubqiha idha hiya tazhabu. Idan Allah ya baka duniya, karkatar da duniyan ka ba bayan Allah su ci. Yawan kyauta bai bar arzikinka ya ƙare. Jama'a, rowa bai tara maka arziki. Rowa, ana neman taimakon addinin Musulunci baka bayarwa, ba wannan zai bar arzikinka ya taru ba. Yawan kyauta da yawan alheri bai bar arzikinka ya ƙare. Da moda a same ka bawan Allah kana kyauta, kana alkhairi, Allah na ƙara maka arziki ne. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin rayuwarmu.